Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu na yau. A bidiyon mu na yau za mu nuna muku yadda za ku kama ɓarawo a cikin wayar ku ta Android. So zaka ga cewar a so lokuta da dama zaka ga cewar akwai mutanen da ake sace musu wayoyi sa'i da lokuta. So wannan application da za mu nuna muku a yau application ne wanda zai taimaka muku ta yadda za ku yi ku kama ɓarayin wayoyi. Amma ɗan uwa, muna da buƙatar da Allah ka daure ka tsaya ka kalli bidiyon nan tun daga farkon sa har ƙarshen sa, ta yadda za ka tsaya ka fahimce shi sosai kuma ka ci gaba da aiki da shi sosai yadda ya dace. So wannan bidiyo gaskiya yana da matuƙar muhimmanci sosai a gare ku in dai mutum ka kasance kana amfani da waya ne ta Android. So yanzu bari mu shiga cikin shirin kai tsaye domin nuna muku wannan application. So da farko dai, kamar yadda na gaya muku cewar application ne wanda za ku yi amfani da shi a cikin wannan aikin. To wannan application ne wanda za ka je ka ɗauko shi a Play Store. Sunan application ɗin shine Don't Touch My Phone. To mu yanzu mun riga mun ɗauko namu kai tsaye, kuma za ku iya zuwa ku samu ku shiga cikin Play Store ku je ku ɗauko wannan application. Kuma application ne wanda yake ba wai wani cikakken nauyi gare shi ba, kuma free application ne wanda za ku je ku ɗauko. So da farko idan kun shiga cikin application, kun je kun yi downloading ɗin wannan application ɗin, so sai ku fito kamar. To yanzu shikenan, kai tsaye sai mu shige shi kai tsaye kamar haka, kamar yadda kuke gani. So idan muka taɓa, zai buɗe mana fuska kamar haka. So wannan ita ce asalin fuska ta shi wannan application kamar yadda kuke gani. So idan ya buɗe maka wannan fuskar, abin da za ka yi a nan gurin shine, a nan gurin dai ga wani guri nan inda aka sa a kalanda ko alarm ɗin nan, daidai nan gurin nan, wannan zaɓi na farko, alamar music ɗin nan, to shine abu na farko da za ka fara taɓawa a nan gurin. So idan ka taɓa shi, gashi nan yana buɗe maka. So bari ya ɗan yi loading kaɗan. Idan ya gama buɗewa, zai buɗe maka wannan fuska a nan. To a nan gurin sai ka zaɓi a inda za ka ɗauko alarm ɗinka ko alamar waƙa wanda za ka ɗora a kan ringing ɗin wayar. So yanzu misali bari mu shiga ɗaya daga cikin waɗannan zaɓukan. Bari mu duba mu gani. So bari mu ɗauki a wato wannan, bari mu je mu nemi ringing a kan nan gurin, ringing ɗin da za mu ɗora a cikin a kan wato asalin shi wannan. So yanzu misali bari mu ɗauki wannan ringing ɗin. So idan muka ɗauki wannan ringing ɗin da kuke gani, so kai tsaye sai mu zo sai mu danna kan OK ɗin nan. So zai ƙara yi mana loading kamar yadda kuke gani. So gashi nan. To gashi nan ya gama loading, sai ka dawo baya. To gashi nan zaka ga cewar ya ƙara buɗe maka nan gurin. So ga wani zaɓi nan daga nan ƙasa inda aka sa pin ɗin nan. Pin ɗin nan kuma wani pin ne wanda yake idan ka sanya shi, to ko da a ce ɓarawon nan fa ya ɗauki wannan, dole sai ya sa wannan pin ɗin sannan zai cire shi wannan, sannan wannan ƙarar da wayanka take yi za ta tsaya. So kaga ko in har dai bai tabbatar da menene wannan pin ɗin naka ba, to fa ba zai taɓa iya tsayar da wannan ƙaran da kuke gani ba. So yanzu kai tsaye abin da za ka yi a nan gurin shine sai ka saita pin ɗin da kake da buƙata a kan nan gurin. Yanzu misali bari mu yi muku misali da wani pin da muke so mu sa a nan gurin, ta yadda dukkan wanda ya taɓa wayar mu, to sai lallai ya sa wannan pin ɗin sannan zai iya tsayar da wannan alarm ɗin da wayan nan tamu take yi. So yanzu misali bari mu zaɓi number guda ɗaya da za mu sa a nan gurin. Pin ɗin ana so ka sa kimanin kamar guda huɗu ne, bari mu sa biyu biyu kamar guda huɗu haka misali. So idan ka sa kamar haka, to kai tsaye sai ka danna. Idan ka danna zai yi maka saving. Gashi nan shi ma zai yi loading. To gashi nan zai sake buɗe maka. To nan wannan kuma zaɓin da za ku gani gashi nan na gefe, shi kuma a inda aka sa charge alarm ɗin nan, shi kuma idan ka sa cajin ka, duk wanda ya goce ma, shi ma wayar ka za ta yi alarm domin ta gaya maka cewar eh, alamun wayar ka fa an goce ta. So wannan gurin da kuke gani shi ma gashi nan za ku ga cewar can inda muka sa pin gashi nan ya ja. To sai ka danna shi, shi ma in kana so ka zaɓa kenan, sai ka danna shi kamar haka, shi ma zai yi maka loading. So gashi nan kamar yadda kuke gani. So gashi nan shi ma idan kawai ya maka loading haka, to ya riga ya yi. So kai tsaye nan abin da ake so, sai ka danna kan wannan start ɗin. Idan za ka ajiye wayar ka kenan, sai ka danna kan wannan start ɗin. Wannan start ɗin da kuke gani shine abin da za ka danna. Da ka danna, to dukkan mutumin da ya zo ya taɓa maka waya, to fa lallai wayarka za ta yi ƙara domin ta sanar da kai cewar gashi nan akwai wani mutum da yake ƙoƙarin da ya taɓa maka ma waya, ba wai yake ƙoƙarin ya taɓa ma waya ba. So yanzu misali bari mu gwada kai tsaye ku gani. So bari mu gani. So yanzu misali a gashi nan, bari mu danna shi. So idan ka danna shi zai ƙirga waɗannan sakannin kamar haka. So yanzu misali idan muka bar ta a haka, So gashi nan ya gama irga mana waɗannan lambobin, gashi nan inda ya danna stop. Yanzu idan muka bar wayan nan a haka, ko da a ce ta ɗauke ne, za ku ga cewar idan ta ɗauke, bari mu bari sai ta ɗauke ma sannan sai mu sa wani ya taɓa ta. In ta taɓa ta, za ku ga ta ƙara kawowa tana mana wannan ringing ɗin kai tsaye. So bari mu bar ta ta ɗauke. So gashi nan ta kawo. So gashi nan za ku ga alamun cewar za ta fara yi muku alarm. Gashi nan, "Don't touch my phone." To kun gani, gashi nan tana ta ringing. So yanzu nan idan ma kana ƙoƙarin za ka tsayar da shi wannan ringing ɗin, dole sai ka sa wannan pin ɗin. To kaga idan mutum bai sa wannan pin ɗin ba, babu ta yadda za a iya cire. Mu yanzu bari mu sa wannan pin ɗin da muka sa yanzu kai tsaye, sai mu cire ta kamar haka. So gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan ta tsayar da ringing ɗin. So wannan ita ce hanya mai sauƙi wacce za ka iya kama ɓarawon wayarka idan ka ajiye ya zo zai ƙwamushe ma ita kai tsaye. So don Allah mu dai kar ku manta da cewar idan wannan shine zuwan ku na farko cikin wannan channel namu mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin shine zai ba ku damar samun wasu sababbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Muna fatan kuma za ku kasance da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode sosai.